To Malam Isyaku, za mu so mu ji gajeren tarihin rayuwarka.
Farko dai suna na Isyaku Jamilu Abubakar. An haife ni a unguwar Jigiriya. Da kan janareto na fara koyon shi tun ina junior secondary school.
Eh,
Wanda a dalilin hakan ma har sai da ma na daina zuwa makaranta.
Eh?
Silar koyon wannan gyaran janareton. Saboda lokuta da dama ayyuka za su yi yawa ko ya kasance cewar akwai dukiyoyin mutane sun bari. Shi kuma mai gidana baya nan. Zai kuma kada na yarda na tafi na bar wannan kayan har sai ya dawo.
Ya bar maka amana kuma.
So a dalilin haka sai ya kasance ina fashin makaranta. Ina fashi haka.
To,
Babu abin da janareto bai mun ba.
Alhamdulillah.
Na yayi kai na hau mashin ɗin hawa har gida na gina.
Da gyaran janareta.
Da gyaran janareto na ya aure da kuma shi na biya kuɗi ne makaranta.
Allah.
To amma idan na kwatanta shi da irin tun da kai har Ingausan ma da kuɗin gyaran janareton na biya na shigo ta.
Ka biya. A gyaran janareta yayi rana.
Gyaran janareto yayi rana. To amma na kwatanta da irin yanayin kuɗin da nake karɓa a aiki a yanzu, zan iya cewa harkar da nake ta sola ta fi janareto kawo mini kuɗi.
To, alhamdulillah.
Domin watakila da a ce a ita ne daɗewar da ni a janareto.
Kai shekara 15 ɗin nan.
Eh, to da yiwuwar zan iya samun abubuwan da suka fi wa'anda na
Ga tun ka kamo Dangote a kuɗi, Malam Isyaku.
Eh, mafi yawanci dama ai abin da wasu ba sa bambancewa yanzu shine akwai installer, akwai kuma designer.
Designer.
So mu kuma alhamdulillah mun samu wannan gaba.
Duk biyun ake koya muku a cikin Alhamdulillah.
Duka biyun mun same su a Ingausa. Dan tunda nake fitar da lissafi na bayar, in dai an bi shi daidai. Ni har yanzu ban haɗa wata sola da aka kira ni aka ce daga baya ga matsala ba.
Aka ce design ɗin bai yi ba, ba ta ɗaukar kayan da
Sai dai a ce su wani ne can daban ya musu design, suka ce na zo na musu installation. So shi ma kuma in na zo yawanci nakan ba su shawara cewar wannan akwai gyara a ɓangare kaza, akwai gyara.
Shawara. Wato ko mai gida ya siyo kayansa, ko mai kamfani ya siyo kayan solarsa, ya ce kawai ka installing, baka zuwa da ki da ka kawai ka ɗora kayan.
Na'am. A bana yi da ki da ka.
Sai ka yi design, ka lissafa, ka tabbatar wannan kayan su suka dace da wannan load ɗin.
Sai na yi design, na lissafa. Kwarai kuwa. Sannan kuma wani hanyoyi za a bi a ba wa kayan kariya.
Na'am, safety kenan.
Safety kenan.
Shi ma an koya.
Eh, ba zan taɓa manta ba, akwai wani maƙocinmu da ba sai na kama suna ba.
Eh, ba sai ka kama sunansa ba.
Sai ya zo masallaci ne ma za a yi masa installation na solar. Sai ya ce yana son wanda zai masa installation. Sai aka ce ai ya je ya kira ni. Ga can zan yi masa installation. Sai ya ce a'a, shi ba zai kira ni ba.
solar.
Sai aka ce me yasa? Sai ya ce ai ya za a yi mutumin da yake gyaran kuma a ce shi zai zo ya samun solar yanzu.
Gyaran generator a ce kuma shi zai sa solar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Ingausa Podcast, jagoran matasa, wanda a cikin wannan shiri ne da Ingausa Global Tech Hub ta shirya shi, muke tattaunawa da matasa da maza da mata da yara ma da manya da masu buƙata ta musamman da duk sauran waɗanda da ake ganin ba su da aikin yi amma suka shigo cikin wannan cibiya ta Ingausa, suka biyo wannan tsari namu na Ingausa wanda ake koyarwa a cikin harshen uwa da kuma shi kanshi harshen Turanci din, domin a tabbatar da ganewa da kuma gamsuwa na koyon sana'o'in dogaro da kai. Kuma muke saurara ko muke karuwa da labari na wato ɗaukaka da suka samu bayan sun koyi sana'o'in dogaro da kai na zamani a cikin wannan cibiya tamu ta Ingausa. Karan muna tare da wani babban kamu da muka yi na Malam Isyaku, wanda tarihinsa ko in ce labarin nasa shigowa Ingausa da kuma ɗaukakar da ya samu wato ya bambanta da yawa daga cikin waɗanda muka shirya da su, saboda shi da mai gyaran janareta ne, kuma ya buɗe ƙwaƙwalwar shi ya fahimci cewa gyaran janareton nan kamar baya baya yake ci, amma kuma ya gano me ya sa gyaran janareton nan yake ci baya, wato sola da ta shigo mutane suke ta ƙoƙarin sawa a gidajensu da ma'aikatunsu da kamfanoninsu. To sai ya gano cewa lallai shi ma tun da ci gaba ya zo na zamani ba zai yadda zamani ya tafi da shi ba a yi ba shi, sai ya gangaro Ingausa ya kawo kansa da kansa ya shiga ya koyi aikin sola. Sauran kuma labaran da kuma yadda ya sami ƙalubale da kuma tagomashi za mu ji daga bakinsa. Malam Isyaku, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraron mu za su so su dan ji takaitaccen tarihinka.
To da farko dai suna na Isyaku Jamilu Abubakar. An haife ni a Unguwar Jigiriya da ke 'Yan Kaba Kawaji Road, ƙaramar hukumar Nasarawar jihar Kano, Najeriya.
To za mu so mu ji wacce sana'ar da kake kafin ka zo Ingausa?
So sana'ar da nake yi kafin zuwa na Ingausa ita ce gyaran janareta.
To gyaran janareta makaranta ka je ta mechanical engineering ko wani abu ko polytechnic ka koya, ko kuma a unguwa ne wani bawan Allah ya tausa ma koya ma?
Eh, alhamdulillah, akwai wani bawan Allah wanda ake cewa Yahuza Suleiman. Yana sana'ar gyaran janareto a nan unguwarmu ta Jigiriya, bakin titin Haɗeja Road. So wata rana na zagayo bakin titi, da yake dama wurin zuwa na ne, muna yawan zuwa suna aiken mu da sauransu. Sai na gan shi yana gyaran janareta, sai nake ce masa inda Allah idan babu damuwa ina sha'awar gyara.
Kai ka kai kanka kenan?
Ni na kai kaina.
Kamar shekara nawa da ta wuce?
Ai aƙalla magana ake ta shekara wajen 15 baya.
Masha Allah.
So
Lokacin kana shekara nawa kenan?
Eh, lokacin gaskiya shekarun na ba su wuce ni ma 15 ɗin ba. Zuwa 16 haka.
Wataƙila kana secondary kenan ko ka gama secondary?
Ina Junior secondary school.
To bayan secondary ka shiga wata makaranta ta gaba da secondary?
Na shiga makaranta ta gaba da secondary, Aminu Kano College of Education.
Wacce?
Na yi NCE.
To kafin kai fara NCE ka fara koyon gyaran generator kenan?
Gyaran janareto na fara koyon shi tun ina junior secondary school.
Ai, masha
Wanda a dalilin hakan ma har sai da ma na daina zuwa makaranta.
Eh?
Silar koyon wannan gyaran janareton. Saboda lokuta da dama ayyuka za su yi yawa ko ya kasance cewar akwai dukiyoyin mutane sun bari. Shi kuma mai gidana baya nan. Zai kuma ce min kada na yarda na tafi na bar wannan kayan har sai ya dawo.
Ya bar maka amana kuma. Haka.
So a dalilin haka sai ya kasance ina fashin makaranta. Ina fashi haka haka dai kawai lokaci ma sai na daina zuwa.
Kamar wata nawa?
A aƙalla ai na ɗau wajen shekara 2 ma.
Baka ma zuwa makaranta?
Bana zuwa makarantan ko uku.
Kuma ba wanda ya ma faɗa ko a gida cewa me yasa baka zuwa makaranta?
Eh, A gidan ma an yi min magana, sai na gaya musu cewar tunda na mai da hankali yanzu akan sana'a, su bani dama zan koma makarantar daga baya.
Amma sai ka ƙware.
Amma bayan na ƙware akan sana'ar, domin in ya zama na daina zuwa makaranta a dalilin sana'a, kuma still na zo na bar sana'ar, kaga na yi biyu babu.
Za a yi babu. Kuma ka gama makaranta ka dawo ka zama ka jangwabe a gida a cigaba da ciyar da kai.
Gida babu abin ƙwarai kuwa.
Na'am. To wannan shawara ne wani ya baka ko kuma ne Allah ya kinsawa ka gano ya kamata ka fara koyon sana'a?
A ni a karan kaina dama can ina da ra'ayin sana'a ne.
Dama akwai wani wanda ya baka shawara ya dora ka akan wannan, kai ƙoƙari ka koyi sana'a tun kana da ƙananan shekarunka?
Eh to gaskiya ni tun tasowa ta dama ban iya son a ce wai sai dai a ɗauki nauyina ba. Tun ina ma da ƙananan shekaru kafin a kawo wannan, eh.
Baka iya bani bani ba. Kai ma dan uwana ne, ni ma ina matashi haka nake, ko in ce ina yaro, bana son in ta tambayar kuɗin kaza kuɗin kaza ɗin.
Domin gaskiya Gaskiya ne, don ko mahaifinmu sai da ya ce in har aka ga na zo na ce a yi mana abu, to fa tabbas ta ƙure, babu wata hanya ne.
Allahu akbar. Yana da rai?
Yana da rai har yanzu.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Dan tun a lokacin ma mukan iya mu tafi mu je irin kwashe shara ne haka da sauransu, mu dai mun nemo tun kafin a zo maganar gyaran janareto.
Tun kafin ka koyi gyara generator. To.
So kwatsam kawai sai na je na gamu da wannan mai gida nawa, na kuma nuna ra'ayina akan ina so in koya. Sai ce min to ya yadda zai koya min, saboda dama ya san yayana da ma ƙannan mahaifina da sauransu, tunda a nan yake sana'a, eh.
Akwai sanayya.
Sai ce to in je in ce a turo wani wakili ya zo domin ya zama akwai wakilcin iyaye a cikin lamarin.
Haka. To biya aka yi ko kuwa?
Mm-mm. Ba biyan sa ba, kyauta ya koya mun.
Kyauta. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya hayya.
To da aka zo tafiya ta tafiya, kai kwarewar da aka yaye ka har ka buɗe naka ne?
Eh to gaskiya ba yaye na aka yi ba.
To.
Ka san yanayin rayuwa, yau zo mu zauna zo mu saba.
Guduwa kai? Eh, musamman mu Hausawa ba mu da wani tsarin a ce in ka kai wani level kaza za a yaye ka ka je ka buɗe naka.
Babu.
To sai
Lokacin da na fara iya aikin ne sai muka dan fara samun irin saɓani, saboda wani lokutan mutane za su zo misali su ce in yi musu aiki baya nan.
Saɓani?
Sai bayan na yi aikin na gama, shi kuma in ya zo sai ya hau faɗan cewar sun samu matsala da shi ne, shi yasa suka zo suka neme ni. Me ya saka na je na yi wannan aiki?
Na'am.
So irin wannan abubuwan suka faru, wani lokaci ya ce ya bani hutu na tafi gida na je na sati guda kafin na dawo. Alhamdulillahi ba zan taɓa manta ba, akwai wasu mutane da suka bani gudunmawa a wannan gaɓar. A cikinsu akwai wani Kiristan ne, Oga Sunday.
Masha Allah.
Ya ma rasu yanzu baya raye. Akwai Wani shi ma Kiristan ne, ana ce masa Oga Shegun. Shi kuma yana Duka a wannan wurin namu suke.
Da Sabon Gari suke ko kuma jirgin suke? To, masha Allah.
Shi yana recoiling ne na generator da kuma irin water pump da sauransu.
Generator. Na gane.
So sana'arsa kenan. Akwai kuma ɗayan, shine wanda shi yana nan har yanzu ma muna tare da shi.
To Malam Isa, bayan duk ka kware a wannan, ya aka yi a wani tudu, a wannan gangare ka fahimci cewa ya kamata ka shigo Ingausa koyi gyaran ko kuma koyi kakkafa na'urorin sola, saboda yana shine silar a hanyar da ta sa baka samun kwastomomi a gyaran janareta?
Ali. Dalilin da ya sa na yi har na samu labarin ma Ingausa, dalili ne mai tsayi, amma dai a taƙaice.
A taƙaice.
Na fara yunƙurin cewar duba da yanayi yanda rayuwar ta fara canzawa, akan samun canje-canje, to janareto ya fara yin baya, ya kamata a ce na koyi wata sana'a da zan haɗa da ita ko kuma na koma kanta a lokacin da aka ce babu janareto.
Ta yaya ka gano janareta ya fara yin baya? Daina kawo gyaran aka yi ko mai faru?
Eh to, wasu daga cikin kwastomomin namu sun daina kawo.
Sun haɗa sola.
Wasu sun haɗa sola. Wasu kuma misali ba ma sa garin da sauransu. So kuma lokutan da aka fara ya kasance kamar irin damuna, sanyi, in ya zama ana samun wutar lantarki sosai, sai mu ga babu aiki a wannan lokuta. To hakan sai ya nuna mana cewa duk ran da ya kasance an samu wuta ko kuma wani abu ya zo, to janareto fa zai iya zama babu shi.
To ba ku da sana'a. Ga wuta za ta iya hana kwastoma ya zo, ga sola za ta iya hana.
Ta shigo.
To don haka sai kwakwalwarka ta buɗe.
Na haka sai kwakwalwata ta buɗe akan na koyi wata sana'a wacce zan haɗa da ita.
To a ina ka ji labarin Ingausa har ka gangaro ka taho?
To na samu labarin Ingausa a bakin wani mai gidana, Injiniya Suleiman Sani. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Har yanzu ma muna tare da shi. Domin ya ce in je Ingausa na yi training, kuma na yi training na zo, in ya samu aiki zai dinga bani.
Masha Allah. Shi in electrical engineer ne kenan ko me?
Shi ainihin electrical engineer ne. Ya ma aiki ma da manyan, har da gwamnati.
To, kuma yana samun ayyuka. Manya-manyan kamfanonuwa da gwamnatoci.
kamfanonuwa Na gwamnatoci.
Masha Allah.
So daga baya ya ware ya fita ya tsaya da kafarsa shi ma. Sai yake gaya min cewar
Aikin solar yake yi shi ma?
Yana yin sola yanzu. Sai yake gaya min cewa a lokacin ma bai ce min yana solar ba.
To baka ma san yana yi ba.
Ban ma sani ba.
Kawai ya ce ka je Ingausa koyi aiki.
Kawai na je masa ma gyaran janareto ne. Sai yake ce mani bayan janareto akwai abin da kake yi? Na ce masa gaskiya babu. Sai ce me yasa? Ce gaskiya na yi attempting na koyi sana'o'i da dama, amma kuma mutane da dama ba su yi accepting ɗina ba, su karɓe ni ba. Sai ce me ya saka haka? Sai na ce wallahi ba ni da masaniya. Na yi magana da abokina guda ɗaya yana gyaran manyan janareto na diesel. Na ce ya kamata na koyi diesel saboda ko babu komai su wa'annan irin manyan injina da suke aiki a kamfanoni zan iya samun aiki ta nan. Sai ya dinga mana hanya hanya, bai ɗauke ni ba. Baya ga haka sai na bar shi. Akwai waɗanda suke aiki na electrical wiring, su ma na je na nema, ba su bani dama ba.
Su ma Su ma sai su yi ma haka haka.
Suka dinga hanya hanya. Ana haka again sai na samu akwai wani abokina wanda muka yi makarantar allo, wurin zaman mu ma ɗaya da shi.
Na'am. Ashe har makarantar allo ka yi?
Yana aikin solar. Har makarantar allo na yi.
Ka ce arama ne ka yi, Malam Isa.
An dai taɓa abin da aka taɓa.
Sai da ka haddace Qur'ani?
A ban haddace ba.
To ya kuka kare da shi wanda kuka yi makarantar allon da shi?
To na je na nuna masa ina da ra'ayin in koyi aikin sola saboda na ga yana yi har ma da wayarin. Duba da yanayi ga yanda rayuwa take juyawa da sauran.
To shi ma ya koya ma?
Shi ma bai koya mani ba.
A'a.
Ya nuna mani, ya ɗan wasu bayanai da daban-daban, sai na ce masa kada ya damu, na taɓa koyon sana'a. Kuma na san tsare-tsare da kuma yanda ake lokacin da ake koyon sana'a. Ni ba kuɗi ya kawo ni ba.
To injiniya da ya baka shawarar ka zo Ingausa shi ya biya ma ko kuma dai tunda shawarar ita ma mai tsada ce?
Shi ya tambaye ni ne cewar to kai baka je ka bibiyi me yasa ya ƙi yadda da kai ba? Sai na ce masa ni da a ce ma cewa yi in biya shi zai koya min.
Shi wancan mai wayarin kenan.
Shi wancan mai wayarin, na ce zan biya shi. Sai ce o kai za ma ka iya biyan kuɗi ka koyi sana'a? Sai na ce ni zan iya biyan kuɗi in koyi sana'a. Ya ce me yasa? Na ce saboda idan na koya ban san iya alfanun da jama'a za su samu ba, ba ma ni kaɗai A kai.
Alkhairin da za ka samu ba ma kai ba. Na'am.
Sai ce min to yanzu aka ce ka zo ka biya za a koya ma, za ka yi? Sai na ce zan yi. Sai ce to in bari akwai wani abokinsa da ya sani suna da akwai wurin da ake koyar da sana'a, zai sa a tuntuɓe su ya ji ya tsarin yake. Sai ya min magana. So kwatsam ina zaune kawai sai na gani ta WhatsApp ya tura min saƙo.
Masha Allah.
Ya tura min irin flyer ɗin.
Flyer ta Ingausa.
Ta Ingausa.
Ta ajin digital building installation.
Eh, sai ya ce min idan solar nake so in koya to digital building installation ya kamata in shiga.
Building installation skills.
A Aƙalla zan koyi sana'o'i guda shida. Sai na ji daɗi sosai, na farin saboda na ɗaya ga solar ta shigo.
Ka ji an ce sana'o'i shida. Solar ta shigo da su networking da CCTV.
kuma ga shi electrical wiring da na je shi ma na shi ma yana ciki.
Shi ma duk gashi.
Ga CCTV camera.
Kuma gaba ɗayan su wataƙila 30,000 ne ma lokacin ina
Lokacin 30,000. Aka ce mun, na ce nawa kuɗi? Ya ce 30,000. Na ce ya za a yi na biya? Sai ce "Oh, tun yanzu ma." Na ce a ni zan biya kawai yanzu.
Wato ka ji ma kan yi ma araha.
Ya yi mana arha. Sai ce mun to shikenan.
Dan ka san kimar sana'an ne. Shi yasa har ka san yi araha. Dan wasu in suka zo nan fama muke ai ta faɗi tashi ya za a yi sai an yi musu rage iya wannan 40,000 ɗin da ya zama yanzu. Allah Ubangiji ya ƙara albarka.
Amin.
Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Isyaku don mu ji wato irin gwagwarmayar da ya sha na juyawa ko kuma ƙara gyaran ko kuma kakkafa sa sola a cikin kasuwarsa ta gyaran janareta, wacce ta fara ci baya saboda mutane da yawa suna sa sola a cikin al'umma. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi wannan hutu muna tattaunawa da Malam Isyaku a cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda mai gyaran janareta ne a Jigirya, kuma har ya gano cewa ya kamata ya shigo Ingausa ya tafi da zamani yadda ake ta sa solan nan, wacce kuma ita ce take saka yake rasa kwastomominsa na gyaran janareta. Sai ya gano dole sai ya tafi da zamani ya koyi sola, kuma alhamdulillahi ya zo ya koya, ya tsaya da kafarsa, ya ma ɗauki wasu aiki yanzu haka. Malam Isyaku, za mu zo mu ji da ka shigo Ingausa ka biya kuɗin nan. To da ka zo, abubuwan da ake gaya maka wanda shi injiniya ya gaya ma, in ka zo za a koya maka a cikin harshen uwa kuma a aikace, ba theory za a yi ma ba, kuma ana kula da kai, ana so a ga ka gane duk wannan bayanan da na san duk yayi maka, tunda mun tattauna da kai lokacin da ka zo. Da ka zo ka tadda abin haka yake?
Ai na ma tarar da abin ya ma wuce yanda ya mani bayani.
To kamar yaya?
Domin yanayin salon koyarwa da ake amfani da shi da kuma kayayyakin gwaje-gwaje wanda za su taimaka maka lokacin koyo.
Kayan aikin Tools ɗin.
Tools ɗin, alhamdulillah, babu wani abu da muka nema muka rasa.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah yanayin koyarwar tana shiga.
To me yasa take shiga?
Na ɗaya, ana yin ta da yaren mu.
Kana nufin da turanci kawai ake ba za a fahimtar da ake ba ta kai haka ba?
Eh, zai iya yiwuwa da turanci ne, tunda ba yare na ba ne ba. Wani lokaci a ce sai ma na yi wani binciken kafin na
Ka nemo ma me kalmar take nufi.
Ƙwarai.
Kan ka gama nemo kalmar, malamin ya wuce wani gurin.
Malamin ya wuce. So amma da yake da yaren mu ne, kai tsaye ana yi ko ana ɗora mu akan layi.
Alhamdulillah.
So kuma alhamdulillah ina daga cikin waɗanda a wannan class ɗin namu ma, in ka cire mutum ɗaya wanda shi dama yana ɗan yi, Ya zo ne don ya samu gogewa da kuma certificate.
Yana ɗan yin solar ya shigo. Wata kai ne na biyu a gane aikin solar.
Ni ne na biyu a wannan ajin wanda suka fahimta sosai.
Masha Allah. Da solar da su wayarin ɗin da CCTV gaba ɗayan su.
Wayarin Kwarai kuwa.
Kai ne na biyu a ganewa a lokacin.
Ni ne na biyu a ganewa. Dan ni na dinga ma taimakon wasu ɗaliban ma.
Masha Allah. Masha Allah.
Ko lokutan da muka fita break da ma kuma bayan aji.
An tashi.
cikin group da muka ƙirƙira.
Akwai wanda za a tsaya a ƙara yin bayani.
Kwarai kuwa.
Masha Allah. To za mu so mu ji duk wannan sana'o'in da ka koya kusan kala shida ɗin nan. Ita solar dai dama ita kake targeting, ita kake so ka ƙware. Ka koyi su wayarin ɗin nan sosai kuma su ne maka amfani yanzu?
A ƙwarai kuwa.
Kamar me da me yake ma amfani bayan solar?
A yanzu ina yin solar.
To.
Kuma ina electrical wiring.
To.
Ina karɓan gida gaba ɗaya ko wani office.
Gaba ɗayan shi?
Gaba ɗayansa in je in yi shi.
Ko sabon gini ne fil?
Ko sabon gini ne.
Kuma ko ma gyara ne?
Ko gyara ne shi ma kuma ina yi.
Masha Allah.
Kamaran ma muna taɓa ta lokaci zuwa lokaci.
CCTV ɗin ita ma lokaci zuwa lokaci.
Eh, amma dai waɗannan guda biyun dama a kansu kusan Kullum su nake yi yanzu.
Kusan kullum a kansu ake. Alhamdulillah. To ya kake ji da kuma ƙalubale na da sana'ar gyaran janareta a zaune ake a guri ɗaya a cikin shago, amma kuma yanzu ka gwamo ka haɗo da sana'ar da sai an fita site, an tafi wani garin ko an tafi wata unguwar sannan za a iya yin ta?
Eh, na fuskanci ƙalubale sama sama dai, ba zan ce da yawa ba. Domin ka san mu mutanen mu a nan arewa sau tari Musamman aka ce mutum na kusa da kai ne. Ka ji cewar
Yan unguwa, yan uwa da abokan arziki.
Eh, ba zan taɓa manta ba, akwai wani maƙocinmu da ba sai na kama suna ba.
Eh, ba sai ka kama sunansa ba.
Sai ya zo masallaci ne ma za a yi masa installation na solar. Sai ya ce yana son wanda zai masa installation. Sai aka ce ai ya je ya kira ni. Ga can zan yi masa installation. Sai ya ce a'a, shi ba zai kira ni ba.
Na solar.
Sai aka ce me yasa? Sai ya ce ai ya za a yi mutumin da yake gyaran kuma a ce shi zai zo ya samun sola yanzu.
Gyaran janareta a ce kuma shi zai sa sola.
Sai da aka samu wani a cikin waɗanda suke masa aiki, sai ya zo ya ce masa, to ai Alhaji baka sani ba, ai shi wannan da kake gani mai gyaran janareta, hasali akwai kamfani ma ko kuma akwai kamfani wanda yake na 'yan uwanka ne, suna sai da kayan sola. Idan suka samu installation shi yake zuwa yake musu.
Shi yake musu.
Ya je kuma har da gidan manyan mutane ma waɗanda abokanka ne, ya yi musu sola kuma ita take aiki a yanzu.
Alhamdulillah.
So jin hakan ne sai yasa sai ya ce to a je a kira ni. Aka kira ni kuma alhamdulillah na zo na yi, ya gani abin burge shi, ya gamsu da wannan aikin nan.
Ya gamsu. Alhamdulillah.
Wanda yanzu bayan haka har yaron ɗin ma yana kira ni.
Masha Allah. Alhamdulillah. To ai wannan abu alkhairi ne, da ka kira shi ma, da ka kira sunan shi ma abun alkhairi ka kira, duk da ba sai ka kira ba. To zan so in ji shi irin wannan kalubalen da mutane suna mamakin me yasa generator ya dawo sa sola har ma suka zo suka yadda. Wanda shi akwai wani kuma kalubalen musamman na ɗauko ma'aikata, wanda da duk ma'aikatanka masu wanda ka koya gyaran generator ne. To kuma yanzu ya kai da ɗauko ma'aikatan da za su taimaka ma wajen tafiya site, kuma da duk ka saba zama da kayan aikin naka da generator duk a zaune kuke a cikin shago guda, amma yanzu zaka fita ka tafi site, ya raba maka hankali. Baka samu wani ƙalubale a irin wannan zaman ba shi kuma?
Eh, na fuskanci ƙalubale, amma shi ma dai bai yi nisa ba.
To aka yi maganin shi.
Na samu ne maganin shi. Saboda lokuta da dama na tafi site haka, misali kwastomomi na wa'ancan na generator, su ma za su buƙace ni. So da na zauna na tsaya, sai ni zan yi musu.
Wasu za su lalle sai kai za su
So a hankali a hankali dai har na fara ƙoƙarin nusar da su cewar ya kamata su gamsu da cewar wa'annan ko bana nan, wa'annan ɗin dai rainona ne.
ko ba ka nan. Masha Allah.
Kuma irin aiki na suke yi. Don haka kuma suna yin aikin ne da shawarwari na. A lokacin da abu ya shige musu duhu sukan kira ni a waya.
In abu ya kacame, in ka zo kai zaka gyara.
Ya kace mi, Kuma ni zan gyara, in kuma wanda zan faɗa musu a waya ne ma zan faɗa musu za su gyara.
Iskan faɗa musu.
So a haka alhamdulillah har muka zo muka fara, wasu ma daga cikin nasin su ma suka fara ma nema akan cewar ya ma za a yi a musu solar masu ma a gidajen nasu.
To su ma masu kawo gyaran generator su gano suna buƙatar su ma su juya su koma sola ko kuma su ƙara da sola ɗin.
Su ma masu kawo gyaran generator Juya su koma sola. Ko su ƙara da ita ya zama suna da guda biyu a ciki.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah yanzu ina da yara waɗanda suke ko da bana nan za su kula da generator.
Wato kaga kai akwai wani ƙalubale da mutum ko in ya zo mun koya masa ya ƙware, in ya fita cikin al'umma yana ƙoƙarin ya convincing ɗinsu, ya nusar da su ya iya aikin sa solan nan. Kai sai zaman maka wato kana da wani advantage cewa waɗanda kake sa wa generator su ma suna cikin kwastomominka da suka fara buƙatar aikinka.
Ai, in musu aiki ƙwarai kuwa. Duk da dai wasu daga bayan kamar yadda na faɗa farko sun yi ɗarɗarɗin. To wani kuma sai ya gama kwana-kwanan ko ya zage ta bayan ya je ya siyi kayan a wani wuri ma ya ce a zo a masa aikin ko a kwaɓa masa, sai ya je nema sai a ce ni ne zan iya gyara, ko kuma ya zamana ma kai tsaye a ce ai ni ne ma zan zo installation.
An masa an kwaɓa masa aikin.
Sai ya dinga cewa yaushe kuma muna kallon kana gyaran har ka je ka koyi wa'annan sana'o'in.
Yaushe Isiyaku mai gyaran generator Ba ka ce musu a cikin sati 5 kawai. Ka san mutane suna yawan tambayar mu, wai a sati 5 Ingausa kuke koya mutum sana'o'i kala shida, kana ganin yana yiwuwa ko wai?
Yana yiwuwa. Ni abin da na ɗauka kawai, mafi yawanci kaso 50 na nasara a rayuwa ko kuma a duk wani abu da ka saka a gaba, yadda da cewar za ka iya shine kaso 50.
To ta yaya ake sa muku za ku iya bar farkon zuwan ku a nuna muku da sauƙi za ku iya, maimakon a dinga tsorata ku kamar yadda wasu makarantu suke ai ta tsorata ɗalibi? Ko a nan tsorata kun ne ake ko kuma nuna muku ake za ku iya da sauƙi, ko me sirrin dai da yasa har kuka koyi sana'o'i kala shida a sati 5?
A matakin farko ma sai ma an ma nuna maka cewar komai mai yiwuwa ne a rayuwa.
Na'am, akwai orientation kenan.
Akwai orientation. So a wannan orientation ɗin ina ganin in dai har dama ka sa a ranka cewar za ka yi, so wannan zai taimaka maka sosai kafin ma a kai ga kuma fagen ajin. Domin Akwai waɗanda da dama lokacin da muka fara ɗin ma ba su fiye mai da hankalin ba. Wasa suke yi.
Tunda akwai yara wanda iyayensu ne suka biya musu.
Akwai wanda ni biya mai ma ake taho garin nan, ba ɗan garin nan ba. Duk sati yake zuwa.
Amma sai zo yana wasa.
Amma a matakan farko wasa yake yi.
Na'am, daga wani gari ya zo?
Daga Katsina. Sai bayan ya ga yadda mu muke ƙoƙari muke mai da kai, sai suke nuna irin kamar ai kai ɗan baiwa ne ko wani abu makamancin wannan. Sai muka nuna masa a'a, Ba wai baiwa bace ba kaɗai, sawa
ba haka ba ne. kuma in ma baiwa ce kuma kuna da ita.
Kuma kuna da ita. Ba za ku rasa ba. To ni ina ganin in har ka saka a ranka cewar za ka yin, to insha Allahu za ka koya, domin akwai hanyoyin
koyarwa. To su ma sai suka farka kenan, waɗanda su ma biya musu aka.
Alhamdulillah, da dama wasu, duk da dai wasu sun gaya min cewar gwiwarsu ta karye a waje sakamakon rashin samun, ba su samu irin goyon bayan da ni na samu Kaga kamar ni da nace ca aka in je in koyo.
kai ka samu ba. Ko kuma ba su yi irin jajircewar da kai ba. Ka san matsalar shine wani in ya samu, ko da kai da ka fara samun matsalar, an ki yadda da cewa mai gyaran janareta yanzu ya iya sa sola. Ba dai ka jajirce ka ci gaba da nuna eh lallai kai ne mai gyaran janareton nan, kuma yanzu kai ne mai iya sa sola. Da wani ne ko in baka da tsananin rabo, daga nan kai ma sai ka kai ka haƙura ka ci gaba da iya janareton. To su matsalar farko da suke fara haɗuwa da ita yawancin wanda za ka ga suna samun matsalar kasa fara sana'ar shine suna haɗuwa da matsalar farko, to sai ta karya musu gwiwa gaba ɗaya, su zubar da makamansu.
Gaskiya ne.
Su zubar da duk wannan abubuwan da suka zo aka ɗora su aka yi a Ingausa ɗin da shawarorin da aka ba su, duk sai su watsar, su nuna cewa ai su suna da matsalar da ba za su iya yin wannan sana'ar ba. Maimakon su ci gaba da jajircewa har su tabbatar da al'umma cewa eh za su iya yin wannan sana'ar. To yanzu Malam Ishaku, da ka zo ka fara yi wa mutane duk wannan aikin solar da kuma ka ci gaba da aikin generator, wanne ne ya fi kawo maka kuɗin shiga?
Alhamdulillah, na fi samun kuɗi a harkar sola sosai. Babu abin da generator bai mun ba.
Alhamdulillah.
Na yayi kai, na hau mashin ɗin hawa har gida na gina.
Da gyaran generator.
Da gyaran generator na ya aure da kuma shi na biya kuɗi ne makaranta.
Allah.
To amma idan na kwatanta shi da irin tun da kai har Ingausan ma da kuɗin gyaran generator na biya na
biya. A gyaran generator yayi rana.
Gyaran generator yayi rana. To amma na kwatanta da irin yanayin kuɗin da nake karɓa a aiki a yanzu, zan iya cewa harkar da nake ta sola ta fi generator kawo mini kuɗi.
Alhamdulillah.
Domin wataƙila da a ce a ita ne daɗewar da ni a generator.
Kai shekara 15 ɗin nan.
Eh, to da yiwuwar zan iya samun abubuwan da suka fi wa'annan.
Ga tun ka kamo Dangote a kuɗi, Malam Isa. So a wannan gabar, masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu ci gaba da jin tagomashin da Malam Isyaku ya samu bayan ya gangaro ya koyi sa sola a matsayinsa wanda yake gyaran janareta a cikin unguwa. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri namu na Ingausa Podcast, jagoran matasa, wanda a ciki ne muke tattaunawa a yau tare da Malam Ishaq, wanda ya samu tagomashin faɗaɗa kasuwancinsa na gyaran janareta da ya ga yana ci da baya da baya, ya gano meye dalili, kuma dalilin shine gyaran sola da ya kamata ya ƙaro da shi, saboda yawancin kwastomominsa sun koma sola. Kuma za mu so mu ji daga bakin Malam Isyaku cewa wanda kuma irin tagomashi za ka iya gaya masu kalmar sauran mu wanda za su fahimci cewa albarkar da kake samu yanzu a harkar sola ta fi gyaran janareta.
So, alhamdulillah, yana daga cikin nasarorin da na samu a cikin rayuwata. Na yi manyan ayyuka ma waɗanda da dama idan mutane suka gani na ce musu ni na yi shi, sukan yi mamaki. Duba da cewar yaushe na fara. Yana cikin ƙalubalen da na fara fuskanta da farko. Wasu suna kallon yaushe na fara ba zan iya ba. Wasu suna ganin cewar ya suna cikin abu zan zo in shigo yanzu.
Kuma har ka zo.
Kuma na zo kuma a ci. Kuma ba zan manta ba, akwai ayyukan da aka neme ni, duk da dai shi komai rabo ne.
Ka wuce su. Rabo ne.
Na nemi wasu da su zo mu je a lokacin.
Kama ma.
Ganin su a matsayinsu na wanda suka fi ni daɗewa a ciki za su bani gudunmawa, wanda dalilin wani tsaiko ko kuma tsaye-tsaye da suka yi da hanya-hanya da suka mani, a dalilin haka har muka rasa aikin gaba ɗaya.
Subhanallah.
So suna ganin cewar kamar su sun daɗe a ciki.
Kuma a ce ni da na zo yanzu ni zan zo da irin
Ka san ana samun irin wannan matsalolin, musamman waɗanda ma ba su taɓa shiga kasuwa ba, kamar tun da kai already a cikin kasuwa kake, kana gyaran generator ko solar. Akwai yaran da suke zuwa bayan sun gama wannan sati 5 ɗin ma, wani ma har sun yi sati 10 sun yi advanced class na solar, amma sai ka ga in ko an haɗa su da wani mai gyaran solar, da farko zai ta ɗarɗar in ce bai ma yadda sun iya ba, amma in Allah da in ya ba su dama, sai ka ga ko shekara 10 yana gyaran solar kafin su shigo, sai ga suna yana koyon wani abu a gurin waɗannan yaran, saboda sun shigo aji a Ingausa an koya musu har design. Za ka ga mutum sai shekara 10 yana sa solar bai iya design ba. Akwai abubuwan da da yawa na sirri na gyaran sola da mutane da yawa in ba su shigo aji ba, ba za a koya musu ba, kuma sai har ya gama yanayin ko ɗaukakarsa a gyaran sola, in aka zo maganar wani gida da za a yi mai wani design da yake neman wani complex calculation kafin a fitar da batira nawa ake nema, panel nawa ne zai dace, kowanne gida sai ya je masa abin da ya ga dama, kuma a yi ta samun matsaloli. To kai baka samu irin wannan matsalolin ba na cewa ka yi wa gida sola da ka ce za ta yi awa 3 ko za ta yi awa 7, amma saboda wata ba a yi sa kayan da suka dace ba ko rashin iya design ko wani abu makamancin haka, baka samu irin wannan matsalar ba na lissafe-lissafe na kayan sola da matsala da kwastomomi?
Gaskiya ni ban samu wannan matsalar ba.
To har design ɗin kai ma an koya muku a nan?
Matuƙar ni na design, saboda an nuna mu.
Shi ma design ɗin an koya muku?
An koya mini a cikin Ingausa. Akwai hanyoyin da za mu bi mu fitar. Musan ba
Ai da na ga wasu sai sun je wajen wanda aka ce ake shi electrical engineers, wanda wani ma iya design ɗin kawai iya, theory ya iya, bai iya sa solar ba, shine zai musu design ɗin sai su tafi site je su.
Eh, mafi yawanci dama ai abin da wasu ba sa bambancewa yanzu shine akwai installer, akwai kuma designer.
Designer.
So mu kuma alhamdulillah mun samu wannan.
Duk biyun ake koya muku a Alhamdulillah.
Duka biyun mun same su a Ingausa. Dan tunda nake fitar da lissafi na bayar, in dai an bi shi daidai. Ni har yanzu ban haɗa wata solar da aka kira ni aka ce daga baya ga matsala.
Aka ce design ɗin bai yi ba, ba ta ɗaukar kayan da
Sai dai a ce su wani ne can daban ya musu design, suka ce na zo na musu installation. So shi ma kuma in na zo yawanci nakan ba su shawara cewar wannan akwai gyara a ɓangare kaza, akwai gyara.
Shawara. Wato ko mai gida ya siyo kayansa, ko mai kamfani ya siyo kayan solarsa, ya ce kawai kan installing, baka zuwa da ki da ka kawai ka ɗora kayan.
A bana yi da ki da ka.
Sai ka yi design, ka lissafa, ka tabbatar wannan kayan su suka dace da wannan load ɗin.
Sai na yi design, na lissafa. Kwarai kuwa. Sannan kuma wani hanyoyi za a bi a ba wa kayan kariya.
Na'am, safety kenan.
Safety kenan.
Shi ma an koya muku safety a Kamar dan ba mu labarin safety mu.
Shi ma an koya mana. So da dama na je na samu installation an yi su daban-daban. Kamar wani da na taɓa karo da shi, na je na samu na ɗaya wurin sizing waya ba a yi shi daidai ba. Baya ga haka kuma ita kanta wayar an je an ɗauko waya ta wayarin na wutan lantarki. An haɗa.
Irin Solid kenan.
Eh, an gwamutsa gaba ɗaya a sama. Sai kasance inverter tasa tana ba shi fault.
Wato an haɗo wayoyin da ba su dace a haɗa su ba, kamar solid da braided a ce za a haɗa su wajen yin joint, a samu matsala, Ko su yi toci su tada wuta ko na makamancin haka.
Ba su dace ba. An haɗa wajen joint matsala. Tocin, eh, shi kansa Allah ya kiyaye na je dan da wutar za ta iya tashi. Tunda wayar ta kwanta akan kwano.
Inna.
Kuma wani wurin ma ba a yi isolating ɗinta ma yanda ya kamata ba. So lokacin da ya zo ya gaya mani ya ce ga abin da inverter tasa take yi.
Wato an ta yin joint har akan kwano.
Har akan kwano.
Ana ta jajjona su.
Ana jajjona.
Wataƙila gutsul-gutsul ɗin waya aka samu.
Kwarai kuwa.
Da wacce ba solid ba ce da wacce solid ce, duk ai ta haɗa su.
Eh. Lokacin da na zo sai nake gaya masa cewar zan fara da ƙasa kafin na hau sama. Matakin farko a ƙasan nan akwai abin da ya kamata a ce akwai shi babu.
Kamar me?
A ce masa akwai combiner box da ya kamata a samu.
Duk ba a sa ba.
Babu ita. Ya kamata kai da kake da har ka iya fitar da kuɗi ka siya hybrid inverter ba na Babu breaker ko guda ɗaya.
Duk breakers ɗin nan babu su.
Direct waya ta taho daga panel kawai ta zo ta hau kan inverter.
Ba DC breaker kawai ta shige.
Babu DC breaker, ba komai. Sai yake ce mini shi menene combiner box ɗin? A lokacin sai na shiga wayata. Akwai hoton wani aiki da nayi. Sai nake nuna masa sample, nace kaga combiner box ɗin ta haɗa abubuwa da yawa a ciki.
Nuna masa me combiner box.
So ita wannan za ta ba wa inverter taka kariya daga abin da zai taho daga sama, matakin farko kenan. Sannan kuma za ta ba ta kariya daga wutar lantarki da za ta shigo ta ba ta caji. Haka zalika idan an samu Wata matsala, still akwai surge shi ma da zai aikinsa.
Surge protector.
Surge protection. Duka waɗannan abubuwan akwai su a ciki. Sai ce min to ai shi lokacin da aka haɗa masa ba a gaya San ce eh to abu ɗayan biyu zai iya faruwa.
masa masa wannan bayanin ba.
Ta iya yiwuwa shi iliminsa bai kai nan ba. Ta kuma iya yiwuwa shi yana tunanin idan ya faɗi kuɗin ba za ka bayar.
Haka.
Saboda akan samun wasu mutanen da dama dan ka kawo wani abu sai su ga kamar ƙirƙira ce kake musu dan ka kuɗi a hannunsu.
Dan ka ci kuɗinsu.
Eh.
Haka.
Wanda kuma ya kamata a ce yanda ka kashe waɗannan kuɗaɗen a ce ka samu mata da wannan kariya, ko kai ma dan gidanka ya zama
lafiya lafiya.
Sai ce mini to shikenan, ya yarda da wannan. In hau saman duba.
To duk da ya ɓata wannan kuɗaɗen ya samu gamsuwa?
Ya samu gamsuwa. Domin lokacin da na hau saman na ga wannan matsalolin, na gaya masa a nan ɗin ma ɗan yi ɗarɗan cewar ya an masa da can kuma tana aiki, kawai yanzu dan yar matsala ta faru kuma na zo in ce masa wai wannan wayar ma a canza.
Masha Allah. Ko dai eh Duk ba su ba ne, cross section area ɗinsu ma duk ba su kai kaurin wanda ake so ba.
ba Masu ba ne ba. Sai nake gaya masa ya haƙuri, dole zai ji ɗacin fitar wannan kuɗin. Amma ni burina shine na yi masa kuma ya gamsu cewar abin da na faɗa daidai ne.
Da haka duk sai kasa aka cire wayoyin nan, aka nemo flex wacce ake sa ta a DC.
Na sa aka Aka nemo waya wacce Eh, wacce ta dace da wannan connection ɗin nan. Na zo na ɗora ta.
Masha Allah.
Bayan na haɗa masa ma ko bi ta kansa ban yi ba, magana kuɗi ban masa ba, kawai na tafi.
Jira kake ya gamsu da kanshi.
Ya gamsu. Sai da ta kai ta kawo da kansa ya kirawo a waya, ya ce shi fa aikin nan da aka yi masa alhamdulillah. Bai ma taɓa jin daɗin solar kamar wannan lokaci.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Sannan shi da kansa ma ko cajarsa ban yi ba, da kansa ya dunkule ya yi mana alherin da ko da zan caje shi ba zan karɓi wannan.
To Malam Isiyaku, za mu so mu ji duk irin wannan matsalolin da ake samu, misali na wa'inda an riga an yi musu sola ɗin nan. Za ka ga wasu ne wanda suke nuna musu sun iya, su kuma sai bayan sun yi ta kwaɓe sai a kira a yi gyara. Yawanci kuma in kai gyaran nan sai ka ga matsalolin duk da da ba kai ka yi silarsu ba za su dawo kanka. Kana yawan karɓar gyara ne ko kuma kafin yin sabon aiki, ko duk biyun kake yi?
Ni duka biyun ina yi.
To.
Dan mafi yawanci mun dai fi yin sababbin ayyukan.
To.
To amma gyararrakin suna shigowa. Abin da ya shige min duhu nakan iya kiran waya ma kai tsaye in gausa.
To. Ka ce ga abu ya kace me Ya za a yi a baka shawara?
Ga abin da na gani ya kace me. Ya za a yi?
Wata ita waya ma a ce kai kaza kaza.
Ta waya ma za a bani shawara tunda dama an ɗora ni a layin.
Na'am.
Da an mun bayani zan Kuma wani lokaci nakan kira shi wancan mai gidana, Injiniya Suleiman Sani.
A tuna ma kaza da kaza ne. Na'am.
Shi ma in na yi masa bayani kai tsaye zai gaya mani ga shawarwari ga abin da zan yi.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma ya ƙara albarka.
Amin.
Za mu je hutun rabin lokaci wanda idan muka dawo za mu gangara mu ji sauran bayanai daga bakin Malam Ishaq. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi mun gangaro da bayanai akan shigowar Malam Jamil Isyaku cikin Ingausa da kuma yadda ya je ya canja ko kuma ya ƙara bunƙasa sana'arsa ta gyaran janareta, ya gwama ta da wato sana'ar saka kakkafa na'urorin sola. Kuma alhamdulillah tun ba a yarda cewa mai gyaran janareta ne ya zama mai sa sola, har ya zama to ma yanzu an gamsu, an yadda ana bashi wannan aiki, kuma har ma ya ƙara ɗaukan wasu aiki a cikin wannan ɓangare na kakkafa sola. Malam Isaku, za mu so mu ji wato wace irin shawara za ka iya bawa sauran 'yan uwa masu gyaran janareta don su ma su samu su bunƙasa gyaran janareton nan ta hanyar haɗa shi da abin da yake hana a gyaran janareta a wannan zamanin, wato shine sola ɗin.
Shawarar da zan ba su, ko ma na ce nake ba su, domin ina ba Ina bayarwa.
To kana ma ba su kenan? To kamar na unguwa na nan Jigire kenan?
Eh, akwai wanda na san shi yana gyaran janareta tun da daɗewa. To shi ma yana bibiya ta a Facebook, yana ganin posting ɗina.
To alhamdulillah.
Sai mun magana ya ce mani yana son aikin sola. Ya za a yi, ko zan koya masa? Sai na ce masa eh, koya maka ba damuwa ba ne ba. Ni mai iya koya ma ne kuma ni mai iya tafiya da kai aiki ne. Amma idan har za ka iya, ina baka shawara ka fara zuwa Ingausa.
To.
Idan ka je Ingausa, kuɗin da za ka biya bai da yawa. Za ka yi training ne na sati 5. Kuma insha Allahu lokacin da za ka baro Ingausa zai zama Kusan komai da zan maka kawai ɗora ka zan ƙara yi akan layi.
An riga an garo masa.
An riga an nuna maka layin. Sai ce min to shikenan. Na ce masa ina baka wannan shawara, ka je ka yi wannan training ɗin ka zo.
Ya samu ya zo.
Eh, ba mu sake magana da shi ba. Amma a cikin yarana da nake aiki da su yanzu, akwai guda ɗaya wanda lokacin da zan zo Ingausa, na ce masa ya kamata mu zo tare. Sai ya ce mini kai, rabu da shi wannan. Ai na je wani aboki na ce mini duk ƙarya ce kawai, ba koya ake yi ba, ba ɓata lokaci ce.
Irin yan jita-jita ɗin ne.
Eh, sai na ce okay, haka ce. Ya ce eh. Sai ce to babu damuwa, ni dai zan ji, kuma in na je in Allah yadda za a ga ya abin yake. Shin gaske ne ana koyan ko wannan din ne?
Ashe gwada mu ma dai kuka fara zuwa.
Eh, ni na zo da saboda ni na yarda da cewa injiniya ba fa tambaye sa ne kuma ba roƙa ne ba.
Saboda kai injiniya ne Haka, na gane.
Shi da kansa ya bani wannan shawara dan in ci gaba a rayuwata.
Na
Na zo da wannan ni ƙwarin gwiwa ta na zo.
da ƙarfin gwiwa kake To ya me ya faru bayan ka koma me?
Bayan na zo na koma din, yana kallo na lokacin farko, ka san lokacin da ka koyo abu dama sai ka dan A hankali tukunna.
Eh, a hankali.
To sai gani a hankali a hankali, daga cikin ma irin babban kamun da ne, akwai yaro na guda ɗaya wanda da yaron wasu ne, suna harkar electrical wiring da su, kuma shi ma mai gidansa ya tafi yana sola. Amma sai ya ga a ciki ya gudo daga can ya da hannu. Sai na ce masa me yasa? Sai ya ce mana ai shi tun da yake ma bai ma san cewar ya ma aikin yake ba sai da ya fara aiki da ni. Dan haka shi ya da kamfani na.
Masha Allah.
Dan a lokacin ma ni nan ce masa a'a, ba wai ba zan karɓe ka ba ne, zan ci gaba da tafiya da kai, amma ba za ka bar iyayen gidanka ba domin su ne komai naka.
Gaskiya ne.
Dan watakila da ba su ɗauko ka sun nuna ma layi ba, ni ma ba zan ganka har in ce ka zo mu yi aiki tare da shi ba.
Har ka ɗauke
To alhamdulillahi, ganin yanda muke yau mun zo mun fita, gobe mun fita, ya ga posting ɗina da sauran abubuwa yana gani.
Ya ga ma wata irin rayuwa ta canza.
Sai ga rayuwar ta canza, sai zo ke ce mun kai, ka ga fa banda na je na biyo maganar mutane, watakila da yanzu tare muke cin wannan Sai na ce masa to ai har yanzu lokaci bai kure ma ba.
Eh, gajiyar solan nan.
Ni dai ina kan buƙata ka je ka fara training.
Wato ba za ka yadda ka fara tafiya da shi bai san komai ba.
Ba zan tafi da kai baka san komai ba saboda wataƙila Zaka wahalar da ni.
Zai wahalar da kai. Ya ja aikin baya.
Kuma kai ma kanka din zaka jima baka iya ba.
Haka.
Na ce to ka je ka koyo, ni kuma nema wannan alƙawarin zan je.
Wato kai kana ganin sai mutum ya fi saurin koya bayan ya zo Ingausa ya koya a aikace da kuma theory duk an hada da practical sannan ya tafi site.
Kwarai da gaske, tunda yanzu colleague ɗinmu da dama ma waɗanda muka yi ajin tare da su, ai wasu suna wayarin ɗin.
Haka. Suna wayar amma still suka ƙara zuwa.
suna taɓa solar da CCTV kamera, Amma sai suka gane cewa su fa wancan fa ba aiki suke ba.
Haka.
Sai sun zo sun koyi abin akan su da kansu.
Su suke faɗa maka da kansu a aji. Cewa da ashe ba su gane ba aikin ba.
Akwai kaga wanda muka yi still ɗan Katsina wanda yanzu ya yi ƙarfi ma sosai.
Abdulwahid ne ko wane?
Al'amin.
Okay, Al'amin.
Al'amin.
Na san Al'amin ya yi ƙarfi sosai a Katsina.
Ya buɗe babban wuri a me sunan ƙofar nan da a cikin dai Ƙofar Ƙaura.
Kofar ƙwaya ko ina? Ƙaura? Haka.
Babban wuri ne, na ga wurin.
Gaskiya ne, ya ban labari.
Ko da
Duk ranar da na je Katsina next akwai wanda ya fara buɗe babban guri a cikin su, Abdulwahid Marwan.
Abdulwahid, eh.
Mai ma'aikata wajen 40 yanzu. To shi yake bin Abdulwahid yanzu a cikin wayanda suke.
Ina ganin
To kana nufin su da kansu wanda da sun fara sana'ar ta sa solar da electrical wiring ɗin, su da kansu ke cewa da ba su gane komai ba sai yanzu?
Su da kansu, saboda lokutan da muka zo farawa muna ganin cewar su za su taimake mu. Idan muka musu tambaya sai muga amsar ta gagara fita.
To wata in su tun ranar farko ma an gama da abin da suka iya gaba ɗaya.
Misali mu ce irin wani awo kamar a wani mataki ya kamata mu aje socket, switch da sauransu.
To.
Sai ga mutum kawai ya ce ma wai watakila shi ko bulo yake aunawa ko waye dai makamancin wannan.
Ba wani standard.
Babu standard. Bayan mun zo mun yi training a Ingausa, da kansu suke gaya min yanzu sun je an wayar musu da kai, sun wasu da kawai jaka suke ɗauka su tafi aiki, yanzu sun ƙirƙiri kamfani, sun buɗe babban wuri, wasu ma suna koyar, akwai akalla suna da ma'aikata da yawa a ƙarƙashin su.
Akwai wanda suke koyarwa ma da
So yanzu kaga shi kansa wancan da kansa yanzu ya dace ya da kamfanin nawa.
Bayan ya zo Ingausa?
A kafin shi wannan da ya zo Ingausa. Wancan da na ce ma ya bar wurin wasu
Wanda ya gudo daga can ya dawo nan.
Eh, to dalilin sa wancan din ya yadda. Kuma yanzu ya zo shi ya zo Ingausa.
Shi wancan din ya zo Ingausar?
Ya zo Ingausa.
Wanda da ya ce an ce duk magana ce.
Wanda ya ce buge ce.
Duk buge ce.
Ba a koya.
Yanzu ya gano ba buge ba ce.
Yanzu ya zo Ingausa kuma tare da shi muke aiki, domin kafin ma ya zo Ingausa sai da na mai alƙawarin cewa ka je Ingausa ka yi training. Ni kuma zan je in samu injiniya. Zan gaya masa cewar akwai ƙanina kuma abokina da zai je ya yi training a Ingausa. Idan ya gama Ingausa ina son zai zo nan za mu yi aiki tare da shi.
Zan nuna masa abubuwan da bai fahimta ba, in ƙara ɗora shi akai da sauran.
Me hikimar zuwa ka ƙara gawa shi injiniya?
Dalilin gaya injiniya, saboda shi injiniya kamfani ne da shi. Tunda yana da kamfani, dole zai zama akwai staff ɗinsa wanda suke ƙarƙashinsa. So yana da kyau a ce wanda zai zo ya zama da saninsa, kuma sannan in so samu ne ma, ni me riba ta ita ce in ga cewa na kawo wasu.
Wato ai baka gama mana labarin ba, shi injiniya bayan ka gama, wanne tallafin ya baka ne bayan ka gama koyon sana'a Ingausa?
Na'am. Ai bayan na gama a Ingausa, kai lokacin ma ina Ingausa ma, sai da ya tako ya zo har Ingausa.
Tun kan ka gama sati 5 ɗin nan ya zo ya gaya ake koyarwa.
Muna training, ya zo ya gaya abin yake.
Masha Allah. Ya gamsu?
Ya gani, ya zo ya gamsu, kuma ya daɗa ƙara mana ƙwarin gwiwa akan na je na yi.
Na'am.
Sai bayan nan ma sannan yake sanar da ni cewar ai shi injiniya ne.
Na'am.
Yana karɓar ayyukan.
Wato rufe ma yayi ma bai nuna ma shi waye ba ma.
Farko bai gaya, bai nuna min ba. Kawai ni dai na je kawai kwastoma na ne na gyaran janareta.
To wanne ƙarfin gwiwa ya baka bayan ka gama?
Ƙarfin gwiwa, sanar da ni cewar shi injiniya ne, yana karɓar ayyuka manya-manya, har ma na transformer yana karɓa, sannan kuma yana karɓar sola.
To. Ayyuka manya-manya. Masha Allah.
Don haka yanzu shi burinsa shine ni ne zan zama jagaba a harkar sola a kamfaninsa.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Kuma alhamdulillah hakan take faruwa yanzu.
Masha Allah.
Domin ko a satin sallan nan da ta gabata akwai aikin da na je na, ni ne manaja Sokoto.
Yanzu kamar kai ne manajan sola dai a kamfanin injiniya.
Har na je Sokoto ne aikin na gama.
Za mu iya sanin sunan kamfanin ko sirri ne?
Sunan kamfanin ECM Engineering.
Ok, masha Allah.
Ni na je Sokoto, ni na jagoranci aikin. Daidai da design ɗin inda za a ɗora panels.
Kamfani ne?
Kamfani ne. A ƙarƙashin kamfanin injiniya na je, su kuma kwangila ce tun daga ɗan majalisa ta fita ta gwamnati.
Masha Allah.
Suka ba wani kamfani a Abuja ne ko Lagos ne. Shi kuma kamfanin kawai shi baya installation na solar, sun ba shi ayyuka da yawa.
Yawa ECM. Kawai sai
Sai ya nemi to su waye za su mai installation, sai ya tafi kamfanin da ya siyi kaya, kamfanin Seaward.
Ya tambaye su. Ya tambaye su waye.
Ya tambaye su wane ne installer da zai iya zuwa ya musu aiki ba tare da damuwa ba. Sai suka ce masa ai akwai ECM Engineering suna mana aiki.
Masha Allah.
Dan haka za mu haɗa ka da su, a Kano suke, domin branch ɗinmu yana Kano.
Masha Allah.
To alhamdulillah kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka yi magana. Ana magana kuma babu wanda injiniya ya kira sai ni.
Masha Allah.
Aiki ne a Sokoto, za ka je? Na ce ai mu a shirye muke.
Wato kullum a shirye kuke.
Mu a shirye muke. A koda yaushe aka kira mu aiki za mu samu, za mu ba da lokaci insha Allah za mu je mu yi wa mutum. To alhamdulillah mun je Sokoto, mun yi aiki kuma mun samu yabo ta ɓangare daban-daban.
Wato in dai mutum ya koyi sana'an nan, kar ya tsaya ya ce sai a iya Kano zai yi.
A ina, ai wani lokaci kama yi ƙoƙarin ka fara fitar.
Fita waje.
Fitar kanta za ta ƙara ba wa na kusa da kai gamsuwar cewar ka iya aikin.
Lallai ka iya. Misali a zo neman ka a ce a Isiyaku ya tafi Sokoto aikin sola.
Ya tafi Sokoto.
Za a ce to a kiyaye Isiyakun nan lallai ya ƙware.
A lokacin da suka ga aikin da muka yi sun yi mamaki, ba ma su ba, wayanda suke ganin sun daɗe a aikin sun koyi aikin sun yi mamaki da suka ga cewar wannan aikin na ce ni na je na yi.
Na'am.
Kuma duk wani abu daidai da design ɗin komai ni na yi na ba injiniya.
Eh?
Shi da kansa kawai ina ji abu ɗaya ya canza min. Kawai inverters ɗin ne zan jera su a kwance, sai ce in sa su a tsaye.
Ya tunda injiniya ne dole yana da wani ilimi da wanda baka da shi.
Tunda shi injiniya ne yana da wani ilimi. So wannan ne kawai abin da ya canza min a cikin wannan aikin. Amma ga baki ɗaya abubuwan duk abin da ne na turo mai kawai zai ce yayi, ko Sokoto bai taka ba.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Har na gama aikin.
To yanzu Malam Isiyaku, menene burinka ne a cikin harkar solar nan da ta fashe maka?
To alhamdulillah ina da burika da dama a harkar sola. Yana dama daga cikin burina ni tun da na taso, duk wani abu da nake yi na ga cewar na jawo wani yana yi.
Yanzu mutum nawa ka jawo suke cin abinci a ƙarƙashin ka?
Yanzu aƙalla a iya harkar sola akwai aƙalla mutum 6 zuwa 7.
Wanda da kuma mutum nawa ne a ƙarƙashin ka da iyaka janareta kake gyara?
Iyaka janareta ma na koya mutane da dama.
A wanda ka riƙe su.
Waɗanda suke hannuna a yanzu dai muke tare za su kai mutum 4 ne su ma.
Masha Allah, yanzu dai kana ka ɗauki wajen mutum 10 aiki Malam Isiyaku.
Aƙalla mutum 10, banda waɗanda ma dama can sun ma yi gaba.
Sun ma je sun buɗe nasu.
Wani ma yana tare da ni, in na ga ra'ayinsa ya fi karkata a wani abu kuma na ga ina da hanya, zan je in nemi wanda yake wannan abun haɗa su da shi ya tafi.
Za ka iya taimaka mishi.
A yanzu akwai yaro na wanda karatun allo ne ya kashi garin nan, amma shi kansa a yanzu suna aikin kyamara da wani CCTV kyamara.
CCTV kai ka koya mishi?
Ba ni na koya mishi ba.
To.
A dalilin gyaran janareton muka haɗu da wani, ni ban ma san yana ma kyamara ba.
Wani mai sa CCTV?
Eh, shi ya nuna mini cewa ya gamsu da yaron nan yana son ya koyi sana'a.
Allahu.
Na ce masa ni kuma in dai wannan ne na tsaya masa, ka ɗauke shi ka je ku tafi.
Za ka sallama mashi shi.
Kuma har yanzu ran da babu kamara zai je janareto, zan tura shi.
Allah ya saka da alkhairi. A'a. To shi ma dai ya kamata wata ranka tafi da shi site ɗin solar nan.
A insha Allah za mu je da shi.
To Ubangiji Allah ya ƙara buɗe. Sannan to da ƙarshe wace shawarar zaka ba wa matasa na mai da hankali wajen koyon sana'a, musamman matasanmu na wannan zamanin masu gaggawa, cewa su kawai su yi kuɗi, su yi kuɗi, kuma ba su tsaya sun mai da hankali sun nutsu sun koyi sana'ar da za ta kawo musu kuɗin da a zamanance wa'annan sana'o'in kamar irin su solan ne suke kawo kuɗin ba?
Amin ya hayya Ni shawarar da zan ba wa matasanmu na yanzu shi ba kuɗi ya kamata su fara nema ba. Hanyar da za ta ba su kuɗi ita ya kamata su fara nema.
Wato sai ka koyi sana'a kenan.
Sai ka koyi sana'a.
Ita ce hanyar zuwan kuɗi.
Sana'o'i na zamani wayanda zamani yake tafiya da su. Misali kamar a yanzu ga solan nan, ga CCTV kamaran nan, electrical wiring ɗin ma da ɗaɗɗe ne, amma kuma zamani na tafiya da shi saboda ba za a daina ba. Ba na jin akwai lokaci da zai zo a ce an daina electrical.
Ba zai zo ba.
So ni a tunanina duk lokacin da aka ce ka koyi sana'a, to da yardar Ubangiji kuɗin zai zo daga baya, matuƙar ka bi da ita a hanyar da ya dace.
Wato maimakon kai ta gaggawa kana so kai kuɗi kuma baka koyi sana'a ba.
Ai gaggawa ba ma ta yi. Domin ba zan manta ba, lokacin da nake koyar generator ma, ni ba biya na ake ba.
Kyauta kake yi?
Dama kyauta nake zuwa in yi, alhamdulillah za a sai min abinci. Ko mai gidana baya nan, wayannan mutane da na lissafo irin su Malam Ali, za su suka ga baya nan za su kira ni su bani kuɗin abinci. Zan ci abincin, an tashin tafi gida. Har ta kai ta kawo na zo na fara koya, za a ɗau ₦50 a bani ₦100 a rana. A lokacin zan iya aikata, tun a wannan lokacin zan iya aikata 3,000. Amma duka kuɗin nan zan tattara an ba mai gidana saboda shi ne.
To ani a tarihin kama akwai wani abu da ya bani mamaki, ko in ce yakan faru dama da yawa daga cikin ɗaliban da suka gama ɗaukan horo a Ingausa, amma mutane suna mamaki. Ka zo ka yi iya sati 5 kaɗai ko sati 10 kai?
Sati 5 ne.
Sati 5 kaɗai. Ka je ka makale a jikin wani mai sa sola ne kafin ka iya yin samun ƙarfin gwiwar ka je ka sa kamfanonuwa da gidajen da kake wa, ko kawai daga sati 5 ɗin nan kawai sai ka ɗauki gaba gaɗi ka je ka fara sana'ar solan nan?
A sati 5 na fara ayyuka, amma ba irin
ba manya-manya ba, amma ƙananan.
Ƙananan na yi su kuma duk sun yi daidai.
Masha Allah.
Kai kafin ma in kai ga aikin shi injiniya ma, har hybrid inverter na je na yi install.
Kamar how many kVA?
Ina jin 5 kVH. A Jigawa.
Batira nawa?
A Daƙayyawa, batir biyu, 24 volt.
Solar panels kuma nawa?
Solar panel guda 10.
Yeah? A Daƙayyawa.
A Daƙayyawa.
Wato ka gano dai fita daga cikin garin nan ka je kai.
Cikin garin. Kamar wasa aka ce mun zan yi, na ce zan yi. Za ka iya, zan iya.
Wato duk inda aka ce ma za a sa sola, Za ka ɗau jakar kayan aikin ka.
za a sa. A zan ɗau jakar kayan aiki.
Ba ka tsoron irin rashin tsaro da sauransu ɗin nan?
A to rashin tsaro, Allah na tuba, astaghfirullah.
Allahu.
Akwai shi a ƙasar nan. Kuma wasu da abin ya ritsa da su har cikin gidajensu ma ake zuwa a same su. Wasu kuma kullum kamar da direbobi, zama wuri ɗaya Baka tsira ba.
Da haka dan ka zauna a guri ɗaya baka tsira ba in dan wannan.
Ni a gani na kai tawakkali da Ubangiji, kai addu'a.
Shikenan.
Ka tafi duk inda aiki ya kama.
Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ubangiji Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa kuma wannan kamfani naka da ma sana'ar da kake ita kanta ta generator, tunda ita ma bata a gama cinta ba. Har yanzu ana cin gajiyar gyaran generator. Idan mutum yana son ya gyaran generator ko kuma ya sa sola, ina son ya neme ka, wacce lambar wayar zai kira?
Eh, akwai namba da nake bayarwa wacce kusan zan ce ma 24/7 a kunne take, bana kashewa. Ita ce kamar haka: 081 62 49 87 31.
To da Hausa fa?
081 62 49 8731.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah Ubangiji ya sa kuma wannan ƙoƙari da kake zama babban kamfani wanda kai ma zaka ɗauki mutane da yawa aiki wanda suka rasa aikin yi. Kuma dama abin da kake yi kenan, dan yanzu muna ta samun matsalolin matasa da sun gama, wasu ma sun gama jami'a amma ba su da aikin yi. Ta iya yiwuwa ma kai ma a cikin ma'aikatanka akwai wanda ya riga ya gama jami'ar, amma kai ne kai hanyar samun aikinsa.
Yanzu a apprentice ɗina yanzu akwai mai digiri kuma electrical engineering ya je.
Masha Allah. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi. A daidai nan za mu rufe wannan shirin, kuma Allah dai akwai buƙatar mu ƙara dawowa da kai Malam Isyaku, mu ƙara tattaunawa abubuwan da za su ƙara buɗewa matasan mu ƙwaƙwalwa don su tsaya su dogara da kansu, maimakon su dogara da cewa iyayensu ne za su ɗau nauyinsu, ko kuma su ce sai sun samu aikin gwamnati kawai don suna da takarda a hannunsu, ba kuma wani wata sana'a suka iya ta zamani ba.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, yadda ta kaya kenan a cikin tattaunawar mu da Malam Ishaq wanda ya koyi gyaran sola bayan Ya ƙware a gyaran janareta, wanda ya koyi kakkafa sa sola, na'urorin sola, bayan ya daɗe a cikin sana'ar janareta da ya ga sana'ar gyaran janareton tana ci da baya da baya, ya zo ya koyi sana'ar kakkafa na'urorin sola, kuma wannan ya zamanto sanadiyar faɗaɗa komarsa da kuma samun kuɗin shigar shi da kuma samarwa da ma al'umma mutane da yawa sana'o'in yi a cikin matasa. Kuma kamar yadda ya nuna cewa ya kamata a ce duk wani mai gyaran janareta idan ya ga wannan sana'a tana ci da baya da baya, to ya buɗe ƙwaƙwalwar shi ya zo guraren koyon sana'o'i irin su Ingausa, wanda za a koya masa saka sola a aikace a cikin harshen uwa kuma a zamanance.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.